Kai kai, kar ku ji ciwo fa. Ya haka ne? Menene me yake faruwa? To ba shi, ba shi, ni ba na son tashi. Kai kuma je ka can, je ka can. Kai kuma yana miki zafi ne? Eh, yana miki zafi ki faɗa fa. Eh? Dan ba na son abin da zai taɓa min Amira.
Mami, banda buɗewa fa.
Ba zan buɗe ba, amma ya ɗaure mu. Amir, gaskiya na gaji.
Na dace mata da aure babu kamar ni, mai na zama da limana zama mai daɗi.
Ni matar ka ce, zan so ka ce, ni taka ce, mai son ka ce, ni ma in ce, amaryar ka ce, mun dace.
Matarka matata ce, ki je zance na aboki. A'a, na ce masa matata ba ta kace ba.
Kishi ga abin so tilas ne ba ƙarya ba. Matar ka ce, ba wanda ya kai ka matsayi a gurina.
Hankalina a kwance yake idan kina da mana ganki gabana shi ne kyawun kallona. Sabani ba ma sabawa mun fuskanci juna, illar ki nake dubawa san ban gano ba.
Kishi ga abin so tilas ne ba ƙarya ba. Matar ka ce, ba wanda ya kai ka matsayi a gurina. Yarda da juna ke sawa zama yayi daɗi. Sai godiya ni dai na samu dole ne yo faɗi. Ni tanadin fadar so na kulle a mashi mabuɗi. Sarauta da mulki da kai ne ba wani can ba.
Nishaɗi ke saka ga fuska ta yi kyawun kallo, murmushi in kin mini sai daga haske ya bullo. Kin mallake komai kika ce mini yau na zama dolo. Biyayya kin yi mini ba zan kalle kowace ƴa ba.
Kishi ga abin so tilas ne ba.
Ba zan kalle kowace ƴa ba.
Kishi ga abin so tilas ne ba ƙarya ba. Matar ka ce, ba wanda ya kai ka matsayi a gurina.
Matata ba ta kace ba.
Ibada aure mai yin shi ba zai zama a baya. Na dace ni tunda a yanzu na bar wasu baya. Ko ba komai ni dole a ce da ni sanna amarya. Jin daɗi nake da mijina ban rasa komai ba.
Mai nema ba za ya rasa ba zance na hakika. Na nema Allah ya bani ke bani da shakka. Mun more zaman mu a tare ba mai yin kuka. Lamana zama na gidan mu ban yau ƙarya ba.
Kishi ga abin so tilas ne ba ƙarya ba. Matar ka ce ba wanda ya kai ka matsayi a gurina.
Matarka matata ce ki je zance na aboki. A'a na ce masa matata ba ta kace ba.
Wayo Allah kaina, kaina. Wayo Allah, wayo Allah. Tahiru, maganan ciwon kan nan nawa gwanda a ɗauki mataki a kansa. Yana takura min sosai. Duk lokacin da ya fara sai na ji kamar ana sa ƙarafuna a kaina.
Nusaiba, ni kaina magana ciwon kan nan ya dame ni ba kaɗan ba. Amma ina ganin zan fita da ke ƙasar waje ko a samu magani a can. Allah ya ƙara sauƙi. Sannu.
Maganin sha'ani yana yayi, tsananin tunani yakan jefa rayuwa a masifa. Ka bar tunani, ka daina kuka, ka daina kuka.
Dogon yaro, tun da abin ya zama haka, abin da nake so da kai, ka sanya ido sosai a kan Suhaila. Shi ma kuma Alhaji Attahir ɗin ka kula da shi sosai, domin in ya kasance yana da taɓin hankali, komai zai iya aikatawa don ya cutar da Suhaila. Ko baka fahimci haka ba?
Gaskiya ne yallaɓai, domin na fahimci haka. Domin yana tsoratar da ita. Akan haka dai yanzu Suhaila tana cike da tsorata, don kuwa rayuwarta tana cikin hatsari.
Gaskiya ne. To in ko ka samu hujja cewa Alhaji Attahir yana so ya cutar da Suhaila ne, to na baka izini ka kama shi ka kulle shi. Ka fahimce ni?
Ikon Allah, Allah kai kake yadda ka so, ba mai ce ma don me kai yadda ka so. Allah kake da ilimi yin halitta iri ɗaya don ta zamo aya ga mutane.
Don ya zamo abun misaltuwa. Ilimi akan rai, Allah kai ka fi kowa sani. Lallai ba mu san komai akan ilimin rai ba, illa ƙalilan ka sanar da mu. Ya Allah, ka bayyana mini gaskiya akan baɗini da zahiri.
Matar kamata ta ce, matar kamata ta ce.
Suhaila, wallahi a shirye nake da in kare mutuncinki da tsaron lafiyarki. Ya zama min dole in sa kafar wando ɗaya da Alhaji Attahiru. Wallahi Suhailat, raina fansa ne wajen kare mutuncinki.
Na shiga uku na shiga uku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Matar kamata ta ce.
Wato malam ya samu matsala a cikin kwakwalwarsa saboda zurfafa tunani da yake yi.
To, yanzu menene shawarar ki akan wannan lamarin?
Kaga akwai matsayin da zai kai na tunani da zai iya haifar mai da matsala a cikin kwakwalwarsa.
Yana auren 'yata ne, kuma sunanta Nasiba, kuma Allah ya mata rasuwa. Ya zurfafa santa fiye da komai a rayuwa ta sa. To sakamakon haka ya ga wata mata mai siffa irin tata. Zuciyarsa kullum tana saƙa masa ita ce matarsa da ta rasu. To saboda Allah likita, yaushe zai samu biyan buƙatar tasa akan wannan lamari? Matan nan kuma tana da mijinta. Da ma budurwa ce sai a yi ƙoƙarin aura masa.
Turƙa shi, ya kamata a yi saurin ɗaukar mataki akan bawan Allah. Kaga Bashi a cikin wannan matsayi zai iya samun taɓin hankali. Duba wani lokaci za ka gan shi kamar mara hankali. In ka lura wani lokaci kuma za ka gan shi kamar yana da hankali. Don haka akwai magungunan da za a bashi da zai dinga yawaita amfani da shi. A riƙa faranta mishi rai da daɗaɗɗen maganganu da za su kwantar mishi da hankali. Kaga in aka mishi haka zai iya manta da abin da yake damun shi.
Matar kamata ta ce.
Dole abin da zai faru kenan ɗan labai, don in har bakin ciki ya masa yawa, shi yasa yake tunanin zai kashe ta. Domin tunaninsa a kullum matansa tana rayuwa da wani.
Doctor, ina so ki kula da shi don samun lafiyansa. Domin na lura mutumin yana da mugun nufi a kan Suhaila. Amma duk da haka na lura yana samun tallafi ne daga taɓin hankali. Amma Allah ya sa da idan ya samu waraka ba shi aikata abin da yake so aikata kan Suhaila.
Zan yi ƙoƙari na in kula da shi har ya samu lafiyar jikinsa. Domin in har ya samu kyakkyawan kulawa zai iya samun hayyacinsa.
Matar kamata ta ce.
A'a doctor.
Haba doctor, kar ka aikata kuskure wajen ɗaukar hukunci a hannunka. Daga baya ka zo kana da ka sani. Ka yi haƙuri mana, ai aski ya zo gaban goshi.
ASP, wallahi ni ba zan iya haƙura ba. Ba zan taɓa iya haƙura in ga matata a cikin damuwa a wannan yanayi ba. Mutumin nan so yake kashe min matan nan. Wallahi na so sanar da kai raina fansa ne akan kare mutuncin matata. Matan tana ɗauke da tsohon ciki, ya kamata duk mai imani ya tausaya mata. Mutumin nan so yake halakar da ita da ɗan da ke cikin ta. Ya kuke so in yi ne saboda Allah?
Haba doctor, ka kwantar da hankalinka. Ai yanzu matarka za ta samu sakewa. Tun da Alhaji Tahiru yana hannunmu. Kuma ina so ka sani mu muka ce toron matanka a hannun Alhaji Tahiru, da sai dai ka samu labarin ta kwanta dama. Kuma ina so in ƙara sanar da kai fa cewa shi ma Alhaji Tahiru yana kwance a asibiti sakamakon ya samu larura a kwakwalwarsa.
Thank you, ASP.
Matar kamata ta ce. Matar kamata ta ce.
Yawwa, Dr. Khadija, don Allah ina neman taimako ne daga gare ki. Ina neman tallafi akan wannan mutumin da kike kulawa da shi, wato Alhaji Attahiru. Ya yi yunƙurin hallaka matata. ASP Dogon Yaro ya taimake ta.
Dr. Yazid, yanzu me kake so ni na maka?
Dr. Khadija, abin da nake so a gare ki shine ina neman haɗin kanki. Domin duk mutumin da ya so ya hallaka iyalinka, kai kuma kana da damar da zaka ɗauki mataki a kansa, ya kamata ka ɗauka. Ina so mu yi amfani da wata dama na namu na likitoci, tunda yana hannunki, mu san yadda za mu yi mu ma mu kashe shi. Domin ina jin tsoron kada ya cimma burinsa akan matata.
Me yasa kake so ka ɗau mataki a hannunka? Tunda abu na hannun hukuma, me zai hana ka bar su su yi komai?
Dr. Khadija, hukuma ba za su iya yin abin da ni nake so in yi ba. Ina jin tsoron kada wannan mutumin burinsa ya cika akan abin da yake so ya aiwatar akan iyalina. Anyway, to shikenan. Tunda ba ki da nufin taimako na, shikenan.
Ranka ya daɗe, wannan magana fa ne tafi ƙarfi na. To wallahi ranka ya daɗe, da muna da iko da tuntuni mun magance wannan lamari. Ni ban san lokacin da Attahiru Ya lalace haka ba, ya zama mai taurin kai?
Alhaji, ni dai na zo ne domin in sanar da kai halin da Alhaji Tahir yake ciki, domin ya yi yunkurin ya kashe Suhaila, ni na ceto rayuwarsa. To, Alhaji, ni zan koma, amma in Allah ya so ya yarda komai zai zo da sauƙi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, na gode.
Tsaya a wajen.
Makira azzaluma da ganin kike ne irin masu cutar da al'umma.
Allah, dan Allah, dan Annabi, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi Allah ban san me na muku ba, dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah.
Shiru azzaluma, kin fi mu sanin Allah ne? Mun fi ki sanin Allah. Da kin san Allah, da baki cutar da mai gidanki ba. Dubi nan. Yanda kika saba Allah nan cikin tashin hankali.
Alhaji Tahir, mutuwarka ita ce mafi sauƙi a rayuwarka.
Dubi bawan Allah ne da kika jefa shi cikin masifa,
kuma mafi kwanciyar hankali ga matata.
Dubi mijin da kike fasikanci da shi.
Na riƙo wannan don yi maka allurarta don ka mutu a sauƙaƙe ba tare da wani ya sha wahala ba.
zaman mijinki
Ku taimaka min dan Allah.
Suwaila, ki duba cikin ramin nan. Da ƙaramin nan.
To.
Me kika gani?
Wayo Allah, na gani. Wallahi ban ga komai ba, wallahi wuta kawai na gani.
Makomanki kenan. Wannan wutan da yake gani tana farin cikin da mataye masu halayya irin naki, masu cutar mazajensu.
Haji, amma dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah, dan Allah, dan Allah ku ji tausayi na, ko ba dan ni ba, ko dan jaririn da yake cikin nan ni ku yi haƙuri dan Allah.
Jariri? Me kike ganin jariri ne a cikin? Kullum wuta ne a cikinki. Makira, masharanciya. Ba dogon surutu ya kawo ba, mu cika umarni.
Dan Allah to, dan Allah kun gani dai, dan Allah, dan Allah.
Alhaji Tahir, mutuwarka ita ce mafi sauƙi a rayuwarka kuma mafi kwanciyar hankali ga matata. Na riƙo wannan guban ne don in maka allurarta don ka mutu a sauƙaƙe ba tare da wani ya sha wahala ba. Amma kafin ka tafi lahira, Ya kamata in sanar da kai sirrin da ke tsakanina da kai. Da gaske ne, matarka Nusaiba mata ta ce Suhailat. Ta mutu a gidanka, an je an binne ta, ta dawo kuma tana rayuwa a gidana. Amma kafin ka tafi lahira, ya kamata in sanar da kai irin makircin da muka kulla maka a rayuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Nusaiba. Shigo mana, bismillah, bismillah. Nusaiba.
Yazid.
Me ke tafa da ke?
Yazid. Sai na ga kamar ni kaɗai Allah ya jarabta da soyayyarka. Wallahi ina zaune da mijina ne ba don ina son shi ba. Ina zaune da shi ne kawai sakamakon rashinka.
To yanzu me kike so a akan wannan lamari?
Kaga, ni abin da nake so a yi, ina so ka ce min na kashe aure na. Tunda na san yanzu ka samu nutsuwa da kuma aiki mai kyau. Kana ɗaya daga cikin manya-manyan likitocin da ake alfahari da su a ƙasar nan.
To, Nusaiba, amma yanzu Nusaiba, ‘ya'yanki nawa ke da mai gidanki?
Yazid, yara na uku kawai. Khalifa, Amir, Amira.
Haka ne. Nusaiba, yanzu za ki dawo ranar Lahadi da yamma. Insha Allah, insha Allah za mu san yadda za mu bullo al'amarin. Anyway, ya na ganki da katin x-ray, me a ciki, me ya faru?
Wallahi ina fama da zazzaɓin ciwon kai. Ya takura min sosai.
To amma insha Allah, in Allah da zaki rabu da wannan ciwon kan. Anyway, bari in gama wani aiki sannan duba, please.
Na gode. Yazid, ka yi missing ina kuwa?
Very, very, very much. I missed you. Allah, ina zuwa, bari in gama wannan aikin, sorry. Nusaiba, akwai wata allura da nake so zan miki wadda za ta ɗauke numfashinki na tsawon wasu lokutai. Mijinki da danginki duk za su ji cikin rasu. Bayan an miki sutura, an kai ki makabarta, sauran aikin ya rage nawa.
Yazid, ban gane wannan makircin da kake so ka kulla ba fa.
Wannan ita ce hanya kaɗai mafita da za mu yi aure a matsayin budurwa da saurayi. Kuma wannan sirrin daga ni sai ki, ba wanda ya san shi. Bayan wannan al'amari, idan mijinki ya ganki har ya nuna ya san ki ke matarsa ce, Mutane za su ɗauka cewa ya fara samun taɓin hankali. Dalili, mutane za su ce ai matarsa ta mutu.
Amma kuma ya matsayin iyayena, a wani matsayi suke yanzu?
Maganan iyaye, za mu je mu nemi iyaye mu siye su. Idan muka siye su muka biya su, za mu gindaya musu sharuɗa kuma za su bi yadda muke so, kuma yadda muke so haka za su yi. Wannan matsala fa ta kuɗi ce kawai, kuma ke shaida ce kin san cewa Allah ya kawo kuɗi.
Allah sa kar a ji kunya.
Batun jin kunya kuma dai in Allah yarda an wuce gurin. Zauna mu ci gaba da tattaunawa ko? Nusaiba, ya kike so mu tsara bayan mun yi aure?
Ni ba maganan wannan ba, ciwon kaina wallahi yana yawan damuna.
To ai ciwon kanki dama rashi na ne.
Aziz, ina miki?
Ki kwantar da hankalinki a guri ɗaya, ki samu nutsuwa. A halin yanzu a gidana kike. Shekaran jiya da daddare kin samu ɗaukewar numfashi a sa'ilin da na miki allura da yamma. Jiya da safe kuma aka yi miki sutura, aka kai ki makabarta aka rufe. Jiya da daddare na je da kaina na haƙoƙi na kawo ki gidan. A yanzu ƙarfe 9 daidai na safe numfashinki ya dawo gare ki.
Lalle ɗan adam, Allah ya ba shi hikima da basira. Yanzu mai mataki na gaba?
A halin yanzu sunan da zaki dinga amfani da shi shine Suhailat. Kuma za mu je mu sami iyayenki mu biya su aikin da za su yi mana.
Matsayin yanzu suna na Suhailat. Sunan na da daɗi.
Sha magani.
Yara, yanzu na fahimce ku, me kuke so a muku?
Abin da muke so da ku shine, ina son ku riƙe Suhaila a matsayin 'ya da kuka haifa a cikinku, kuma so nake ku nuna wa duniya ku kuka haife ta. Idan kuka mana haka, na muku alƙawarin ni kuwa zan ɗauki nauyinku ta kowane irin hali. Dalilin da ya sa kenan na raba ku daga cikin gari na kawo ku wannan ƙauyen.
Ina wurin?
Na'am malam.
Sai mu je mu shawara ko?
Malam, wace shawara? Allah ka mana hutu, illa kawai mu amince. Ai Allah ba mu ya cikakkiya, cikakkiyar yarinya budurwa kyakkyawa. Shekara nawa malam muna neman haihuwa. Ai kawai malam mu amince.
To shikenan, ina wurin.
Wannan kyauta ne daga Ubangiji.
Yarinya, sunanki Nusaiba ko?
A'a.
Suhailat.
Suhailat.
Suhaila.
Malam ka ji suna.
Mai daɗi irin Larabawa wannan na
sunan Larabawa. Suhaila.
To yanzu yaro za ka same mu masu riƙon amana da sirri. Mutuƙar ka cika mana alƙawari da kai mana.
In dai wannan ne, ba ku da matsala.
Kuma za mu nuna wa duniya wannan ya ita ce 'yarmu ƙwaya ɗaya tal da muka haifa.
Wannan shine irin makircin da muka ƙulla.
Matar kamata ta ce.
Ya kamata ka tafi lahira ba tare da ka ɓata mana lokaci ba.
Matar kamata ta ce.
Dr. M. Yazid, bincike ba ƙarya ba ne, komai daren daɗewa gaskiya takan yi halinta. Ga shi da bakinka ka fita abin da ne bincike a kai. Kuma na tabbatar da lallai Suhaila matarka ita ce Nusaiba, domin takan yi wasu ɗabi'o'i irin na 'yarta Amira.
Ni ba mai cuta ba ne, ba zan so a cuce ni ba, kuma haka ba zan bari ka cuci mutumin kirki, ka mallaki matarsa, ka sa mutane su mai kallon mahaukaci. Duk da haka bai shi ka ba, kana son ka ɗau rayuwarsa. Wannan zaluncin da me yayi kama?
Kai azzalimi ne kuma mucuci ne. Ka dubi yadda ka jefa wannan bawan Allah, ka mai da shi taɓaɓɓe, muna ganin laifinsa. Attahiru, to Allah zuwa ka yafe mana zargin da muke maka. To yau ne na tabbatar mijinyaci shi ya san inda yake masa ciwo.
Ka yi amfani da iliminka na aikin likita kana cutar da al'umma makusanta Allah. Lallai ka tabbata a zalimi, kuma Allah baya barin azalumai irinku.
Tabbas baka cancanta da aikin likita ba.
Dr. Yazid, ba sai ka yi min allurar guba ba. Wannan cutar da ka jefa min kawai ta isa ta kai ni ga kushewa. Hakika kun cutar da ni. Abba, da Nusaiba da Dr. Yazid sun cutar da ni. Cutar da bani da abin da zan ce illa wata shari'ar sai a lahira. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na fi son za ka mutu da kuma rai mamaci.
Tahiru. Doctor, dole zo ki taɓa min shi ko da shawararsa, ko da shawararsa. Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matar kamata ta ce. Matar kamata ta ce.
Allah ta yi Allah ji kanka.
Rayuwa da daɗi, a sannu sannu take juyawa. Yanzu sun fuskanci tashin hankali da masifa.
‘Ya'yan baba, ku daina zuba da hawaye, komai yayi zafi, maganin shi Allah yana yayewa. Ku daina hawaye, sannan ku ‘ya'ya gun baba, ni da ku nake ji, hidima gare ku ba zan daina ba. Haƙuri ga mai, na san ba zai ki zama riba ba, tun da dai ina nan, kula da ku san ba zan kasa ba. Mahaifiyar ku ta bar duniya, shi yasa kuke kokawa. Addu'a gare ta za ku yi, shi ne yake dacewa. Tunda kun sani dai wanda ya mutu baya dawowa. Allah za ya amsa in kun mata addu'a in baba. Rayuwa da daɗi, a sannu sannu take juyawa. Wanda ke ta murna yau gobe kaga yana kokawa. Allah ne yake yi ga dukan bayinsa jarrabawa. Ku bar masa komai,